Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan yammaci na 10 ga watan 6 2026. Kamar yadda kuka sani dai, ana ta taɓurga tsakanin Amerika da Iran kuma da Isra'ila. A daidai lokacin da shugaban Isra'ila, Prime Minister Netanyahu, yake cewa gaskiya sun rasa ƙarfinsu a tunda suka yi faɗa da Hezbollah kuma suka yi faɗa da Iran, a daidai lokacin da Amerika ta ce babu ruwanta da su, shi ne yake faɗin ma wannan sojojin nasu a daidai lokacin da yake ce musu to saboda haka in za a koma yaƙi su shirya da ƙarfi, saboda gaskiya yanzu Amerika ba tare da su za ta yaƙi ba. A dai gefe guda kuma, yadda kuke ganin cewa shugaba Donald Trump yake cewa lallai Iran za ta ɗanɗana kuɗanta, tunda dama sun ce su ba za su yaƙi da Iran ba har sai Iran ta fara taɓa ta, tunda kuma Iran ta kakkaɓo jirginta, to sai bai da haka su ma su shirya yaƙi gadan-gadan. A kada ku manta, a wannan zancen shine na kawo muku a daidai lokacin da Donald Trump yake cewa a'a, jirgin su ya je kariya ne, patrol ne, shine Iran ta harbe shi. A daidai lokacin da Iran suka ce ba kariya ya je ba, ya je kutsawa Strait of Hormuz ne, wanda kuma Strait of Hormuz ɗin nan da su da Oman ne, ba mallakin duniya ba ne, ɓangaren su ne, shi yasa su ma suka kaɓo shi. Saboda haka su in dai aka ce za a yi tattauna ta diplomasiya, suna nan suna ma tunanin ta hanyar da za a yi tattauna ta diplomasiya, amma kuma idan suka ce sun zaɓa kai har-hare da yaƙi, to tabbas a shirye suke. Wanda kuma ana ganin cewa wannan yaƙin yanzu zai ɗauki wani sabon salo. Idan dai har Amerika ta ƙara kai hari, to fa za a yi rikita rikitan da ba a taɓa gani ba. Wanda kuma ana ganin cewa 'yan ƙwallon ƙafafu FIFA da suka ɗauki gasan ƙwallon duniya World Cup za su kai shi America, za su yi da nashina, saboda mutane da dama suna ganin kamar ba za su bala mutane in dai za a ci gaba da wannan yaƙe-yaƙen, to tabbas 'yan ƙwallon ba za su je ƙasan Amurka ba. In kuma sun je, to za a je cikin daɗa ne, kuma ba za a yi ƙwallon cikin kwanciyar hankali ba, saboda ana samun yaƙi tsakanin su da a ƙasan Iran. Wanda kuma America, Iran ɗin ta ikirarin cewa idan dai suka sake suka hari, duk wani bases nasu da ke kusa-kusa sai sun ƙara tashin su aiki. A dai gefe guda kuma kawai sai muka tsinci Pakistan ta kai ma Afghanistan hari a yau ɗin nan Laraba, wanda sun tazu da kansu Afghanistan sun tabbatar an kashe yara guda 13, sannan an jikkata mutane guda 14. To wannan abubuwa da yana zuwa daidai lokacin da har yanzu ba a samu sulhu tsakanin Iran da Amerika da kuma Isra'ila, sai kuma aka ji yaƙi ya ɓuske tsakanin Afghanistan da kuma Pakistan. Wa'innan su ne abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda kuma Abbas Araghchi, Prime Minister na ƙasar Iran, ya yi magana, dan nan kuma shi kuma Minister of Interior nasu shi ma ya yi magana dangane da wa'innan yaƙe-yaƙen, wanda ya ce su dukkan sun ce su a shirye suke su yi mene yaƙi yadda ya kamata in dai ba a sama tattaunawa ba, kuma kada sani cewa su ba za su taɓa durƙusa mata ba. A duk lokacin da Netanyahu a kwanakin baya, kwana 2 da suka wuce, cewa yi zai ya shirya zai faɗa da ƙasashe guda uku, zai faɗa da Iran, zai faɗa da Egypt, zai kuma faɗa da Turkiya. Sai kuma gashi a yau ya tabbatar da cewa faɗa da su a lokaci guda ba abu ne mai yiwuwa, in kuma za a yi za a sha wahala, lokacin da yake adireshin sojoji nasu. To wa'innan su ne abubuwan da suke faruwa har yanzu. Kai da ni da kai mai sauraro, ka sani ana cikin tsaka mai wuya, kuma yaƙi mai zafi a yanzu. An jima gobe za ka iya ji an kai har-hare wanda babu sa'ad, tun da Donald Trump ya ce za su kai, to tabbas za su iya kaiwa, tunda ya ce mene za su ɗanɗana kuɗin su kuma sai sun biya farashin abin da suka girba. To wannan shine. To amma baya ba a yi wannan magana ba, kuma an kai zaman suturwa wanda Donald Trump ya yi sun ce to ya ce tabbas a Iran za ta gane kuɗinta gurin jan kafa, saboda yayi a zo a zauna a teburi sun ki, kuma sannan kuma sun kai masa hari, sun kakkabo masa jirage. To wannan ne da kai mai sauraro, ya kake gani? Iran da ta riga ta ce ta shirya tsaf a ci gaba da wannan yaƙi, sannan ita kuma Donald Trump a gefe guda yan ƙasa sun sawo shi a gaba, kuma gashi za a yi World Cup a ƙasan, sannan kuma gashi bai fi so a zauna a yi tattaunan sulhu, amma kuma ya ce za a tantana, za a tantana kuɗa. Shin da gaske zai kai wannan harin, ko zai bari sai an gama World Cup tukunna sannan ya kai wannan harin? Ni da kai abin da muke sauraro mu je, amma mu san me zai faru nan da an jima ba, amma duk abin da ke akwai ya dawo za mu sanar da ku da yadda mai duka, insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada ku manta, abin ɗaya da mun faɗin muku ba shine shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yake cewa shi ba zai wani tattaunawa na sulhu da shi da Zelensky ba, saboda haka yanzu ba lokacin tattaunawa ba ne, a ci gaba da yaƙi kawai, sai inda lokacin da ya kai a tattaunan sai a tattauna. Yawwa, wannan ita ce magana ta gaskiya, abin da ya ce kenan. Sai an jima idan mun haɗu.
Rundunar sojan Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da ake ce ma CENTCOM ta ba da sanarwar ƙaddamar da wasu hare-hare a biranen Bandar Abbas, Qeshm Island, Mashhad da wasu birane da ke kudancin ƙasar Iran. Wato daman shugaba Trump na Amurka ya ce za su mai da martani akan kakkaɓo jirgin yaƙi na Apache helicopter Da ƙasar Iran ta yi, wanda rundunar sojan ƙasar Iran ta ma fito ta musanta, ta ƙaryata, ta ce ba ita ta kakkaɓo wannan jirgin yaƙin ba, babu wani tsari na operation da ta yi cikin awa 24 a yankin nan na gaɓar ruwan na ƙasar Iran. Sannan ta ce duk hare-haren da ƙasar Amurka ta kai mata za ta mai da martani, tana nan tana zaɓen inda za ta mai da martani a kansu. Yanzu a jira ramuwa da Iran za ta yi da hare-haren da Amurka ta kai mata. Mun samu bayani an kai hari akan communication radars, wani na'ura tattara bayanai da wasu wurare na soji na ƙasar Iran. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.
To fa, kasa ta rikice, ga SDP ga APC a haɗe. Saboda haka wannan hoto da kuke gani a former IGP ne na jihar Nasarawa, which is Honorable Adamu, wanda ya tsaya takarar gwamnan jihar Nasarawa a APC, bai samu ba, sai kuma SDP. Sannan which means wannan hoto da kuke gana nan yanzu ana nufin a sama a shugaban kasa suna APC, a state, which is a governor, suna SDP. Wannan haɗin yayi kuwa? Al'umma, ku taimaka kuma share da wannan bidiyo, sannan kuma ku samu a comment section inda wannan haɗin yayi fine, in bai ba ku gaya mana comment section. Amma wannan hoton tun jiya ta tagging dina da cewa in fito yi magana akan shi, su ba su gane ba wannan gaskiya ko ƙarya ne. Wannan gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Wannan ya faru a jihar Nasarawa ne. So Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya sa a yi lafiya.